Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga Jamhuriyar Nijar. A yau ma za ku ji mu da cewa wato bayan da ƙungiyar AES, wato Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar da Mali, suka sanar da ficewarsu daga cikin ƙungiyar ECOWAS. ECOWAS ta fitar da nata wato martanin, inda ta ce ita bata karɓi wato ficewar tasu a hukumance ba. Hakan ya sa wato masu sharhi a al'amuran yau da kullum suka ɗiga wato ayar tambaya. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato Burkina Faso ta sanar da ficewarta daga cikin ECOWAS a hukumance, saɓanin yadda da wato ECOWAS ɗin ta ce bata karɓi wato ficewarsu daga wato ECOWAS ɗin a hukumance ba. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab da jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Burkina Faso ta sanar da ficewarta a hukumance daga ƙungiyar ECOWAS. Wato kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ga kwafin wasiƙar da Burkina Faso ta aike wa ECOWAS na buƙatar ficewa daga cikin ƙungiyar da ta kasance rumfa ga ƙasashe na mambobin da suke cikin wato wannan ƙungiyar. Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso sun bi sahun Mali wajen miƙa wato takardar buƙatar ficewar ta daga cikin wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO a hukumance. Tun da dai fari dai ma'aikatan harkokin wajen Mali da Nijar suka miƙa buƙatar ficewa daga ECOWAS tun daga ranar 29 ga watan Janairun shekarar 2023. Ƙasashen Mali da Burkina Faso wato da Jamhuriyar Nijar sun sanar da aniyarsu ta ficewa daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS a ranar Lahadin da ta gabata ta kafar talabijin a wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar. Matakin da ƙasashen uku suka yanke ya biyo bayan takun saƙa da ke tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS tun bayan hamɓarar da gwamnatocin farar hula a lokuta daban-daban. A wannan tasha taku mai albarka dai mun kawo muku wato rahoto kan wato buƙatar wato mahukuntan Jamhuriyar Nijar da ma hukumomin ECOWAS kan a zauna teburin sulhu domin ganin an ɗage wa Nijar takunkumai, kamar yadda muka kawo muku rahoto da za ku ji. Ƙarshen rahoton namu kenan, kuma ƙarshen hira kenan ta musamman ko kuma rahoto na musamman da wakili ya haɗa mana kan wannan batu na dalilan da ya sa wato Jamhuriyar Nijar ta yanke aniyar wato ficewa daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Mami kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode, bisalam. Sannan kuma za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba.